So, amanar so.
Eh wallahi Hajiya haka ne. Sunana Hajiya Samira.
Waye sunan mai gidan?
Sunan shi Alhaji Ali Rabiu Ali Mai Katifa.
Ali Rabiu Ali Mai Katifa.
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Wato gaskiya amma wannan yarinyar Jidda na ina matuƙar jin tausayinta sosai.
Kai, ai yarinyar nan abar tausayi ce babana, aba a tausaya mata ce. Abin ba daɗi.
Wato ni abin da yake bani mamaki, ban yi zaton cewa maza za su iya yin haka ba. Ta ya mutum zai rabo yarinya da gidan iyayenta, ya aure ta, ya sa ƙafa ya barta cikin wannan gararin, kuma kwata-kwata ko a jikinsa ba ɗuriyarsa, kwata-kwata ba a jin labarinsa. Ya san ga yanda yake, amma tsakani da Allah ya zo ya kassara rayuwar yarinya matashiya.
Ai ka san wani abu, kai irin gidan da ka taso ne ba za ka yi tunanin ana haka ba. Amma wannan abin da ka gani kaɗan kenan daga ayyukan wasu mazan.
Wannan ai rashin adalci ne.
Ai ƙanƙani ne wannan. Wato idan ka ji abin da wani ya tabka wa iyalinsa sai ka riƙe kai. Akwai rashin adalci a wurin wasu mazan. Me yasa ka ga har yanzu Alhaji bai fita daga cikin raina ba? Kullum tunani nake Alhaji kamar tafiya yayi, ina sa rai zai dawo. Yasa ka ga babu dalili Allah ya rufa min asiri rana tsaka in zo in tona wa kaina asiri in ce zan kwaso wani ya zo ya dame ni. Shi yasa kaga tun da haka ta kasance Allah ya karɓi ran Alhaji nake zama na, saboda dace guda ɗaya ne. Wani yana dacewa ya ƙara, amma wani in ya rabu da dacen nan to sai ya shiga garabi. To shi yasa kaga ba a ma kwatanta ba, shine kwanciyar hankali. Ka ishe ni ɗeba kewa, ina kwana ina gajiya ka wuce in ga kamar Alhaji ne ya wuce. To ni wannan ya fi min kwanciyar hankali. Ai Allah dai ya kyauta. Wannan dalilin ne yasa ba na ganin laifin iyaye, musamman mata da ake cewa suna da kwaɗayi. Ba kwaɗayi ba ne. Duk mai ‘ya yana son Allah ya kai ta inda za ta samu kwanciyar hankali ta huta. Akwai masu ɗora buri da yawa, amma gaskiya galibi ni abin da na ɗauka niyyarsu ba ta wuce irin wannan ba, samarwa da ɗansu kwanciyar hankali. Yanzu irin ta wannan yarinyar wa gari ya waya. Gurin zama ma yana nema ya gagari bawa. Allah dai ya rufa asiri.
Rayuwa danginta dariya daban haushi. Amanar so.
Maira, gaskiya ina cikin damuwa.
Dole ki kasance a cikin damuwa Jidda. Yaro ɗan shekara 3 da bai san komai ba sai mahaifiyar shi. A ce an raba shi da mahaifiyar shi lokaci ɗaya. Dole ki kasance a cikin damuwa. To amma wai su me hujjarsu na ɗaukan shi?
Eh to, ni a nawa tunanin kawai rashin imani ne. In ban da rashin imani, me ɗan shekara 3 ya sani? Me kuma za a yi da ɗan shekara 3 a wajen tuhuma? Shi karan kansa bai fi san kansa ba, bai san ma me yasa ma yake ma rayuwa ma a cikin duniya ba. Amma kin ji, ɗan sandan garinmu wai sun kama shi. Amma kuma a nasu tunanin, wai sun kama shi ne saboda duk lokacin da mahaifinsa ya dawo, zan zo na sanar da su. Idan na sanar da su, sai su kuma su dawo min da ɗana. Domin sun san cewa dole wata rana mahaifinsa zai waiwayi iyalinsa. Shi sa suke amfani da wannan dama duk lokacin da ya dawo in zo in gaya musu.
Wannan ba hujja ba ce. A tsarin constitution da kuma Kuma a addinance ba hujja ba ne ka raba ɗa da mahaifiyar shi. Wanda ni na san cewa ko a kotu in aure ya mutu, da sai ya haura shekara 7 ake raba shi da mahaifiyar shi. To amma a zo a ɗau ɗa daga makaranta a ce wai an canja mishi makaranta, sannan an raba shi da mahaifiyar shi saboda laifin mahaifiyar shi wanda shi bai ji ba bai gani ba. Ba na tunanin wannan hujja ce ko kuma hanya ce mai ɓullewa gaskiya.
Gaskiya dai ni yanzu abin da na ƙudiri a raina, zan ba ta gudunmawa iya gudunmawa daidai gwargwadon abin da na san zai iya faranta mata rai don ta samu nutsuwa. Saboda abin ba daɗi in kika gani za ki tausaya.
Allah sarki.
Aƙalla ina so na samu mata da farin ciki ko yaya, tunda dai Allah ya riga ya haɗa mu.
Kai, to Ubangiji Allah ya tabbatar maka da wannan niyya taka. Kuma kai ɗin nan da nake gani a gabana, wato saboda irin tashi da kai a gidan da ka tashi da irin tarbiyyar da ka tsinci kanka a cikinta, ai ko kusa ko alama ba za ka yi irin wannan halin ba. Baka aura ba ma kana ta taimakawa, ya za a ce iyali ne a ƙarƙashin ikonka? Ai wani ma na kusa da kai ba zai kamanta irin wannan halin ba.
Allah ya yarda.
Wato shine nake ganin wani labari ne zan baka, ina jin kai ma ba za ka rasa jin waƙar ba. Wani mawaƙi da yake waƙa yake cewa wai duk mutumin da ya haifi 'ya'yansa, aka ce 'ya'yan akwai mata, har sun girma sun kai matsayin aure, to roƙon Allah suke kullum Allah ya bata mijinta ƙwaƙwara. To ni sai nake ganin wannan waƙar da irin waccan addu'a ta iyayen nan kamar fadan kai ne.
Umma.
To ai yanzu duk matar da ta aure ka, ai tana cikin wannan addu'a ta samu dacewa. Kuma baka san wani abu ba, ni fa duk ran da auren nan ya taso, ni fa biyu zaka nemo.
Biyu?
Ai tun da aka daɗe ba a yi ba, rugun tsumi za a yi shagali, ƙasaitaccen shagali, mata biyu ne za su shigo min cikin gidan nan.
Umma.
Izinin Allah.
Allah ka samu dace.
A me zai hana, ko huɗu ne ai za ka iya aura, tunda da abin wai an haɗa niƙa da akuya.
Allah ya samu dace.
Amin amin.
Amanar so akan dam.
To amma ke yanzu in shi mijin naki ya dawo, kina ganin za ki iya kai shi ki karɓo ɗanki?
Wannan shine abin da nake ta tunani tun jiya.
Haushi. Amana.
Na gagara gane me ke damuna. Shi idan ya zo, zan iya kai san karɓo ɗana ko kuma ba zan iya ba? Wallahi gaba ɗaya a rikice nake. Ni karan kaina ba na gane ma me yake damuna.
To amma Jidda, ina ganin me zai hana ki je ki samu Alhaji Ali?
Harshe ke fitar.
Ina da tabbacin za a iya samun mafita daga wajen shi.
Sai ya tantance.
Alhaji Ali, kaina ya juye. Na tabbatar zai bani babban gudunmawa da zarar na je na same shi.
Ki hanzarta don da zafi-zafi akan daki ƙarfe. Na tabbata yana da babbar gudunmawar da zai bayar.
Tamkar amana.
Shikenan, kin kawo shawara mai kyau. Na gode, bari in shiga cikin fito.
Ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne mai roɗi.
Hajiya Samira, gaskiya fa kin riƙe wuta da yawa.
A ganin ka ganin kamar na riƙe ta, wallahi ai dole ne in riƙe wannan wutar.
To ai abin da ya bani mamaki. Shi wannan shayin naki ne kike yawo da shi don ki sha ko a'a ni kika kawo?
Ko kaɗan ba yawo nake da shi ba.
To ai ce da kin na buƙatar shayin.
Gida ne na je na samu sata amsa a wajen Hajiya. Ce min ta yi ta ce kana bala'in son shayi sosai. Shi da na tashi tahowa da daho ma.
To amma dai ni gaskiya abin da nake tunani shine ina ganin lokaci yayi yanzu da ya kamata ki ɗan ƙara samun nutsuwa, because abin da nake nufi yanzu na san gidanku, kin san idan akwai buƙatar na zo zan iya zuwa, ko ba haka ba? In ga kuma nan ana ta aiki, ke ma ina ga yanzu ai ya kamata a ce kin samu nutsuwa, kin san ga gidanmu, na san gidanku, nan kuma ana aiki, in ana ta zuwa ɗin haka ke ma za ki gaji, kuma ni ma aiki zai ringa tsayawa.
Ba wata mace mai hankali, mai sani ya kamata, wanda za ta ga namijin nitsetse mai halinka ta ce za ta bar shi. Ba na gani kamar zan iya nisa da kai, shi yasa kullum nake so ringa kasancewa tare da kai. A wuri ni a wuri na ban ɗauke shi wani abu ba ne, wallahi I am okay with it.
To Allah ya samu dace.
Ba matsala. Na kawo shayi ka sa shi gaba kawai kana kallon shi, ba za ka sha ba?
Ki haƙuri, zan sha insha Allah.
Ina da kofi.
Amanar so,
Ko ne ka so da zuba ma.
So halitta ce, tamkar amana ce.
Yaya Goga.
Na'am.
Ka san me na yi tunani ne?
A'a, ban sani ba, faɗa min.
Tunani ne irin ya rayuwarmu zai kasance da a ce ba Alhaji Ali.
Ke dai bari. Ai da a ce babu wannan bawan Allah. Da mun bani mun shiga uku. Wai kin san wani abu? Ni fa tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin nagartaccen mutum irin Alhaji Ali ba. Saboda shi yana yin taimako ne ba wai don wani abu ba, kawai yana yin taimako ne saboda Allah.
Abin da na fuskanta kenan yanzu. A da na so in yi wasa da damata, amma a yanzu na fuskanci Alhaji Ali mutum ne nagartacce, natsatse, kamili. Sannan duk macen da ta same shi a matsayin miji, to tabbas ta yi zarra wa sauran mata.
Ban gane ba, me kike nufi da wannan magana?
Yaya Goga, laifi ne in na ce ina son nagartacce? Ko laifi ne in na ce ina son kamili natsatse mai taimakon al'umma?
Lallai shine irin mazan da kowace mace ke buƙata. Wannan haka ne. Amma fa ki sani cewa ke kin makaro.
Amanar so,
Na sha gaya miki cewar mata da yawa fa suna bibiye shi.
amanar so.
Lafiyayyu ba makafi ba.
Harshe ke fitar zance, kunne sai.
Sannan kuma yanzu ke ki dawo ki ce wai kin dawo gare shi bayan kin yi wasa da damar shi.
Ban yi wasa da damata ba. A lokacin na yi abu ne a duƙunƙune cikin rashin sani. To yanzu kuma Allah ya fahimtar da ni. Insha Allahu ni na san yadda za a yi in kamo bakin zaren.
To haka ne, dan ni kaina zan fi jin daɗi a ce da ke a kai. Saboda ko ba komi dai a rayuwata za ta ci gaba da gyaruwa.
Natsuwar shi ce kawai take burge ni, nagartar shi, kamilancin shi da kuma irin jajircewar shi. In ka kula jajirtacce ne sannan da rarren namiji ne.
Ba ki ga abin ya ɗan fara shafa ta ba? Ni ma. Fa matsala ta da ke ki ta sassaƙo maganganu. A rasa ma me kike nufi?
Kunne sai ya
Ka je so nake in tsaya in yi tunani akan jajirtaccen nan.
zuciya.
Dakata, kora ta kike yi kin.
A'a kai dai fita mana, ai ka san shago aka baka ba a cikin gida kuma mata aure ce ta tafi yanzu za ta dawo. Je ka yaya Goga.
Ba komai yayi. Haka dai zaki ce.
Je ka dan Allah je ka ka bari in ɗan yi tunanin nagartaccen nan, je ka.
Kora ta kike yi. Shikenan.
Ka ja mana ƙofa.
Ka san wannan design ɗin, the design is good. Ya yi min kyau sosai kuma na tabbatar su mutanen ma za su so shi.
Yayi ba matsala. Idan aka tura aka auna aga idan har filin girmansa ya kai a yi kamar wannan ɗin sai a yi. Idan kuma bai kai girman wannan ɗin ba to sai a canza, sai a baku wani salon da ya kamata a yi musu insha Allah, kuma za su ji daɗi.
Ina gani ma zai kai kuma za su so shi sosai ma saboda design ɗin ya yi kyau.
To ba matsala. Lallai ashe ke zuwan naki ya yi amfani tunda gashi za a yi business ɗin da gaske.
To ai ka san abun ba na wasa ba ne, dole ne ka san wai Hausa sun ce wai ka jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ko, to abin da nake so yi kenan.
Gaskiya ne.
Ina wuni? Ya haƙuri na shigo ba tare da izini ba.
Ba komai. Samira, ina ganin ai dama mun gama ba? Ina so da Allah za mu ɗan yi wata magana da ita.
So halitta ce.
Idan to da wani abin so ki ɗan ba mu dama kalilan da Allah, idan muka ɗan ƙarasa tattauna sai ki dawo sai mu ƙarasa.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Shi kenan. Za mu yi magana.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce. So halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so.
Na'am.
Na gode. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Duk wani taimako babu irin wacce baka bani ba da gudunmawa. Na gode. Babu wani abin da ya rage a tsakanina da kai bayan addu'a. Allah ya saka maka da alkhairi. Amma sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Zuciyata cike take da ruɗani akan wani abu. Tsoro ya ziyarce ta. A kowane lokaci cikin faɗuwar gaba nake. Ka san halin 'yan sanda. Gani nake a koda yaushe za su iya zuwa. Ni ma su ce za su tafi da ni. Su ce bincike ya biyo ta kaina. Su ɗaure ni akan hujjar da ba su da shi. Akan laifin da ma ban san ma da ita ba.
Amanar so.
Wannan abun kullum shine damuwata.
Ga wanda Minta.
Gashi ba ni da kowa. Bare na yi tunanin akwai inda zan je in ɓuya in samu sassauci akan hakan.
Gaskiya ne. Bincike zai iya zuwa ta kanki kuma na san komai zai iya faruwa.
Amanar so.
Amma ke ta ina kike ganin zan iya baki gudunmawa cikin wannan lamarin?
Wallahi ni ma ban sani ba. Ba ni da wata dabara. Kaina gaba ɗaya ya kulle.
Zan baki wata dama guda ɗaya.
Harshe ke fitar zance.
Ina da wani kamfani ba a garin nan ba. Akwai gurbi na mutum ɗaya da zan iya ɗaukan ki aiki.
Kar ku bari.
Ki koma can ki ci gaba da rayuwa a wani garin. Ina ji a raina kamar idan kina rayuwa a inda babu wanda ya san ki, za ki fi samun sassauci. Za kuma ki samu sauƙin wannan barazana da kike tunani na za a iya kawo miki hari ko kuma ke ma a kama ki. In kina ganin hakan zai yiwu. Kuma a can ɗin akwai makwanci da daidai abin da kike da buƙata na rayuwa. Zan yi ƙoƙari in samar miki a can insha Allah.
Ranka ya daɗe. Ta ya za a yi a wannan yanayi har in iya barin garin da nake zuwa wani gari da ban san kowa ba? Nan ɗin ma bani da kowa. Je in zauna har in yi rayuwa. Wa zai taimake ni? Wa zan na dinga gani ina jin daɗi?
To wannan dai shine iya tunanina kuma shine hanyar kawai da nake jin zan iya ba da gudunmawa insha Allah. Da haka ki je ki yi tunani ki ga abin da zai iya yiwuwa. Sai dai kawai abin da na sani shine ko a ina kike akwai Allah. Kuma ni kaina duk sanda kika buƙaci taimako daga gare ni insha Allahu za ki same ni mai kulawa. Domin wannan yana daga cikin alƙawarin da na ɗauka wa kaina, dukkanin buƙatunki na rayuwa in dai ba su fi ƙarfina ba insha Allahu zan miki har zuwa lokacin da Allah zai warware miki ya kuma samar da farin ciki a tattare da ke.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.